بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ina so zan yi tsokaci akan abin da aka ce an samu matsaya a mas'ala ko qadiyya ko saɓani da aka samu a jami'ar Federal University Dutsen Ma, wato FUDMA. Da farko muna godiya ga waɗanda suka je suka yi tattaki suka samu shi mai girma provost, suka shiga lamarin har aka bayu zuwa ga wannan hukunci na cewa an bar wa ɗalibanmu na Tijjaniya filin masallacin library. Muna gode musu, to amma tare da dukkan girmamawa muna ce musu sun yi wani ɗan kuskure kaɗan har da suka yadda da wannan matsayar. To ina faɗawa a madadin sauran 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya, ba mu yadda da wannan hukuncin ba kwata-kwata. Na farko, labarin da na ji, kamar yadda na ji a cikin wani makta na tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano, ya ce masallacin da aka ce an bayar musallaci kuma ɗan kos ne aka yi na block, bai wuce ɗori 4 ba. Ala ayi hal dai wurin ba shi da rufi. Wannan na nuna cewa idan damana ta sauka kenan an dakatar da yin wazifa. To ɗaya kenan. Wato abin da nake so mu fahimta a taƙaice, saƙo na zan yi magana akan abu biyu ne kila ko uku ko huɗu. Na farko, ba mu yadda da abin da aka yi ba kai tsaye, ba mu yadda, ba mu yadda, ba mu yadda ba. Na biyu, akwai wani kuskure da nake yawan ji ƴan uwanmu in suna magana suna kawowa: ai gwamnatin Najeriya ta ba da dama ka bauta ma abin da ka ga dama. Ai mu ƴan Tijjaniya ba mu buƙatar sai mun faɗi wannan kalmar. Ai mu ba mu ma da wani abin bauta banda Allah. Addinin mu na musulunci ne. Da haka ni duk lokacin da na ji ana ce ai an ba da dama, freedom of religious, sai in rasa wai menene wa ma'anar wannan maganar. Ba wani abin da ake bautawa sai Allah. Da haka maganar nan da maganar musulmi ne, ba maganar wai ɗariƙan Tijjaniya wani addini ne daban ba, balle a ce wai muna da yancin yin addinin Tijjaniya. Ina jaddada mana, ba addinin Tijjaniya muke yi ba, addinin musulunci muke yi. Tijjaniya musulunci ce. Dan Allah dan Annabi ma ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, ku daina wannan kuskuren na wani maganar gwamnatin Najeriya ta ba da dama duk abin da ya ga dama ka bautawa. To me muke bautawa ba Allah ba? Ba ma buƙatar wannan magana. Dan Allah dan Annabi mu zare wannan daga cikin khitab ɗin mu kwata-kwata. Mu cire shi daga maganan wai an ba mu dama, gwamnatin ƙasa ta ba da dama kowa ya bauta abin da yake so. Don Allah mu daina wannan maganar, bata ma taso ba. Wannan shine abu na farko da nake son faɗa bayan saƙon cewa ba mu yadda da hukuncin da aka yi a sasancin da aka yi da jami'ai hukumar makarantar FUDMA ba. Abu na gaba, maganar nan guda ɗaya ce. Ƴan uwanmu Tijjanawa, ku ji da kyau. Shugabannin makarantu, ku ji da kyau. Student affairs ne, provost ne, vice chancellor ne, wane ne wane, dukkan ku ku ji da kyau. Maganar nan guda ɗaya ce. Masallaci, an yi masallaci a fahimtar Izala dan a yi sallah kawai. To yau, daga yau ina kiran ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya duk inda suke, ka sani lokacin da ka zo kai registration a makaranta, wani ma ya zo registration a makaranta, ba wanda ya fi ka. Da kai da sauran ɗalibai duk ɗaya kuke. Yadda wani ɗalibi yake da wani ‘yanci nashi, ba a keɓance shi da ƙarin ‘yanci a kanka ba, kai ma kana da naka. Ko duk wasu facilities na makaranta, in dai akwai wani ɗalibi ɗaya da aka ce yana da ‘yanci da wannan abun, to kai ma kana da shi. In ba wuraren da doka ta bayyana ƙarar cewa wannan da wane da wane cikin ɗalibai suke da ‘yanci ban da wane da wane ba. Duk abin da aka ce wannan kayan ɗalibi ne a makaranta, to kayanka ne kai ma, matuƙar ka shiga makaranta bisa ka'ida da doka. Ku daina yarda ana jefa ku baya, ana nuna kaman ba ku da alaka da makaranta kawai saboda ku yan kuna Tijjaniya. To ai makarantar ba ta Izala ba ce. Ina yawan faɗa, a bari sai an gina Assalam University sai a je a yi duk abin da aka ga dama. Wanda duk ya kai kanshi ya kai kanshi ne.
Bai da wani abu, saboda tana da wani ka'ida da ta ginu akai. Amma makarantar da aka ce jami'a ce ta duk ɗan Najeriya, ka je a matsayinka na ɗan Najeriya, kai jami'a ce ta duk ɗalibin da ya yi registration ya shiga bisa ka'ida, ko da foreigner ne. To mu ji da kyau. Da yayin da wani ya zo ya ja masallaci ya rufe ya ce kar a yi wazifa, sallah kawai za a yi, to ka ce masa na yadda. Zan daina yin wazifa a masallaci, zan daina zikirin juma'a a masallaci, zan je in yi a ɗakina a hostel, amma da sharɗi ba za a ƙara wani tafsiri a masallaci ba, ba za a ƙara wani ta'alim a masallaci ba. Lokacin da suka ce kar a yi wazifa a masallaci, ka ce to amma kar a ƙara tafsiri a masallaci, kar a ƙara ta'alim a masallaci, kar a ƙara kowane activity, kawai a bar masallacin jami'a sallah kaɗai za a yi. Shikenan, idan sun yarda da wannan, mu ma mun yarda. Za mu san yadda za mu yi da wazifanmu, za mu san yadda za mu yi da zikirin juma'anmu. Amma ba zai yiwu ba ni ka ce min kar in zo in yi zikiri a masallaci, amma kuma kai ka zo ka yi tafsiri ko wa'azi ko ta'alim ko lecture a masallaci. Wallahi baka isa ba. Ƴan uwana ƴan Tijjaniya, ku riƙe wannan point ɗin, ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa ya ce kar in yi zikiri a masallaci, amma shi zai iya yin wa'azi a masallaci. Wallahi ba wanda ya isa. Sun rufe masallaci kar a yi wazifa, kuma ku je ku siyo kwaɗo ku rufe masallaci, ba za a yi wa'azi ba. Sallar wannan duk haka, dan me zaka hana wa'azi a masallaci saboda kai ka hana zikiri a masallaci? Asalin masallaci dan me aka gina masallaci? Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu fiha tahihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Sai an yi zikiri ma ake sallah. Alqur'ani ya sake ce duk azzalimi ba mugu kamar mai hana zikiri a masallaci. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun. Tun duniya. Daka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana innama buniyal masajidu lidhikri, sai da faɗi zikiri, was salati wa qira'atil qur'an. An gina masallaci dan ayi zikiri, dan ayi sallah, dan a karanta alqur'ani. Dan manzo Allah ya fidda maka abun a fili ka gane zikiri irin da ɗan dariƙa ke nufi, sai ya fitar da karatun alqur'ani. Da bai fitar da karatun alqur'ani ya sanya shi daban ba, wani zai ce maka yana nufin zikiri karatun qur'ani, sai manzo Allah ya ce zikiri da karatun qur'ani na bambanta dan ku gane me nake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tsarkin girman masallacin shi, hadisin Muslim, ya taba zuwa ya iske sahabbai sun yi halka, sun yi da'ira, suna zikiri. Ya ce me ya zaunar da ku a nan? Suka ce mun zauna muna zikiri. Kaga ba annabi ya koya musu ba kenan, dan da shi ya zaunar da su a wannan halka suna zikiri, da bai tambaye su me kuke yi ba. Su ne suka ga dacewar wata nafila ta alkhairi su zo su yi. Suka zauna suka yi, annabi ya iske su, bai ce ku tashi ban koya muku ba, tambaye su yi dan me kuke yi? Suka ce wallahi muna yi dan godewa Allah da ya shirye da mu musulunci ne. Annabi ya ce ku rantse mini ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Suka ce mun rantse da girman Allah ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi ku rantse ba dai yana tuhuman gaskiyan ku ba ne. Jibrilu ne ya zo min ya ce min Allah yana wa mala'iku gori da ku. Mala'iku fa ba sauran jama'an gari ba, mala'iku waɗanda Qur'ani ya yabe su, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, waɗanda Allah ya yabe su, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Ga wasu zakirai da suka yi halka a masallacin manzon Allah, annabi ya iske su, ba shi yasa su, wasu suka ga ya kamata su yi kuma suka kirkira suna yi. Annabi ya ce Allah yana wa mala'iku gori da su. Ashe zikiri ba ne a masallaci? In ka hana a masallacin jami'a, mai babban masallaci sai na Rasulullah ya iske ana yi, ya ba da izini, ya ma ce Allah na mala'iku gori da masu zikirin nan. Ba karatun Qur'ani ba ne, ba ruwan shi zo da karatun Qur'ani, zikiri ne, zikiri ne. Da haka mu ji da kyau, duk wanda ya zo ya ce maka ai karantarwa a masallaci ai ita sunna ne, ka ce masa zikiri ma a masallaci sunna ne da nassin Qur'ani da hadisi. Idan ya ce maka ai zikirin da kuke yi ba shine irin wanda annabi ya yi ba, sai ma ka ce masa kai ma naka irin karantarwa ba irin ta annabi yi ba. Wallahi ba irin ta ba, ba irin ta ba. Da haka kaga dacewar annabi yayi karantarwa a masallaci, sai ka zo ka faɗi naka uslubin, amma dai da ma'anan karantarwa. Ni ma annabi ya tabbatar da ai zikiri a masallaci, Allah ya tabbatar da ai zikiri a masallaci, nabi uslubin da na fahimta sunan shi zikiri, baka isa kana ni ba. Da haka shawaran ƙarshe da nake faɗa, wallahi duk ɗan izalar da ya rufe masallaci ya ce ba za a yi zikiri ba, ku je ku rufe masallaci ku ce wallahi ba za a yi ta'alim ba.
Ni ban ki akan wannan gabar duk abin da za a yi ba. Wani lokacin mutane ba su san yaren salama ba. Kullum daman iza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Mutane kashi biyu ne: akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Mutumin kirki shine in ka girmama shi sai girmama ka, ya san cewa kayi dan karamci ne. Amma dan iska, dan tasha, mutumin banza, radda duk ka girmama shi sai ɗauka ka yafi ƙarfin ka ne, shi yasa ka girmama shi, sai taka ka dan wannan. Shi ne abin da ake mana a jami'o'i. To ku sani, ba tsoro muke ji ba, a shirye muke wallahi. Duk abin da zai faru a jami'o'i akan wannan, wallahi ya faru. Daga yau ni Munir ina kira ga dukkan ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya da ke jami'o'i, kar wanda ya bari, in dai an hana ku wazifa a masallaci, to ku je ku rufe masallacin, ku siyo kwaɗo, wallahi ku rufe masallacin. Ba uban da kun ji na faɗa da kalman zagi, ba wanda ya isa, raina ya ɓaci, ya ƙara wani abu a masallaci ba sallah ba. Shikenan, a bar masallatan makaranta gaba ɗaya a yi sallah kawai, shikenan, mun yadda da wannan. Amma wani shaidani ya zo ya ce zai yi wata nafila ta ibada ko karantarwa a masallaci, amma kai ya hana A da haka wannan shine dai sakona da nake faɗa, a kula da kyau ƙwarai. Duk wanda ya rufe masallaci ce kar ku yi zikiri, to ya ce muku masallaci sallah kaɗai za a yi, to shi ma kar ya ƙara ta'alim, kar ya ƙara tafsiri, kar ya ƙara kowane activity, shikenan a rufe. Wallahi ba haka ba, ba wanda ya isa. Kuma ina kira ga lauyoyinmu da sauran mutanenmu da suke da damammaki a ko'ina su shigo mu yi haɗaka mu tabbatar da wannan ma'anar. In za a bar masallacin jami'a sallah kaɗai za a yi, to a bar masallacin jami'a sallah kaɗai za a yi, mu sai mu sayar da za mu yi da wazifar mu da zikirin juma'an mu. Amma matuƙar wani ya ƙara wani abu a cikin masallacin jami'a bayan sallah, wallahi mu ma za mu zo mu ƙara wani abu bayan sallah, shine zikiri. Kuma ina ƙara jaddada mana, Alƙur'ani ya ce dan wannan aka gina masallaci. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Allah ya fara faɗa, sai ce wai kami sala, dan zikiri sannan sallah. Ga hadisin da na fara, innama buniyatul masajidu lizikri, annabi ya fara faɗa, was salatu qira'atul qur'an. Kamar dai yadda ayar ta fara ambatan zikiri, haka hadisin ya fara ambatan zikiri. Sannan Qur'ani da ya tashi faɗin mugun azzalimi, bai ce mai hana sallah a masallaci ba ne azzalimi, sai ce mai hana zikiri a masallaci shine azzalimi. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasbuhu, ba an yusalla fihi ba, an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iske zakirai sun yi halka a masallacin shi suna yi, bai ce ku tashi ba muku umarni ba, cewa ya Allah ma ya aiko mala'ika yana faɗa mun cewa yana sauran mala'iku gori Da ku inna Allah yubahi bikumul mala'ikata. Haka zikiri ibada ce da manzan Allah ne shine wanda ya fara ba da izini a yi zikiri a masallaci. Manzan Allah shi ya fara ba da izini a masallaci, ko in ce Allah shi ya fara ba da izini a yi zikiri a masallaci. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita, idan akwai wani shaidani da za a wa da'a bayan Allah da manzan Allah, ko in ce fiye da Allah da manzan Allah, wani provost ne, wani vice chancellor ne, wani dean ne na student affairs, wani shaidan ne, ko ma waye, sai a ɗauko umarnin shi a ɗora a sikeli, a ɗauki na Allah da na manzan Allah. Idan yana ganin shi ya isa, yana da wani iko nashi da yafi na Allah da manzan Allah, ga fili ga mai doki, ko sai an magana sai ce wai shi musulmi ne. Kana musulmi kana abin da Allah ce ai? Kana musulmi kana abin da manzan Allah ce ai? Yan boko kawai, ba addini ba komai, an zo an ruɗe ku, an cika kwakwalanku da shirme da hauka da ƙarya da sunan addini. A wai ku ne wani dean student affairs, wanda in ka wallahi in ka ritsa shi ko da barandami ba zai kawo maka sabbi ba. Bai san komai a musulunci ba, dan boko kawai tantiri, an zo an shata masa wasu iyakoki, an ce wai wannan su ne addinin Allah. Yana nan yana faɗa da abin da Allah ya umarni, yana faɗa da abin da manzo Allah ya umarni, kuma sai an magana yanke wandon shi ya ɗago shi sama ya zo ce wai musulunci yake, wai shine ahlus sunna. Wace sunnar? Ai babbar sunnan manzo Allah shine zikiri. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Ita ce babbar sunnan manzo Allah. Mugu kawai ya zo yana hana sunnar manzo Allah, mana da awan shine ahlus sunna. Haka ba za mu yadda ba, ko ba mu yadda ba, ko ba za mu yadda ba. Yana jaddada wannan, ɗalibanmu da ke dukkan universities su sani ba mu yadda ba, za mu yadda ba. Kar ku ƙara bari a yi wani abu a masallaci bayan sallah matuƙar hana ku wazifa, ko ba wanda ya fi ku haƙƙi da masallacin, matuƙar kun shiga jami'a da izini, kun shiga jami'a da cika dokoki, kayan masallaci kayan jami'a naku ne. Haka masallacin jami'a masallacin ku ne, ba sunan shi masallacin izala ba. Duk wani yadda ya zo ce muku ku bar abu kaza, kuma ku ce to kai ma ka bar abu kaza. In ya rufe ya kore ku, kuma ku rufe ku kore shi, kayan ku ne yayi. In ya so a ɗaga tafiyan daga nan har sama, muna tare da lauyoyinmu da za su tsaya akan wannan labarin ta Bahaushe, sai mun ga abin da ture wa buzu na bi izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba mu yadda ba, muna gaya muku za a dawo masallacin, babbar masallacin Fuduma, a ci gaba da wazifa. Muna gaya muku wannan, wallahi za a dawo babban masallacin Fuduma a ci gaba da wazifa. Ba wani masallacin library, ba wani masallacin library, ba ma so, ba mu yadda ba. Waɗanda suka je suka ɗauko mana, ku yi haƙuri, mun ce ba mu yadda ba. Ku da kuka je aka yi sasancin, Allah ya saka muku da alkhairi, ba mu yadda ba. Wannan shine maganan gaskiya. Ina magana da sauran ƴan uwana da yawun ƴan uwana ɗariƙar Tijjaniya, ba mu yadda ba. Wanda yake ganin shi zai yadda da wannan harkar na kaskanci da tsoro, gashi can ya je ya yadda, mu dai ba mu yadda ba, kuma za mu ci gaba da gaya wa jama'a mu ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mu yadda ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.